Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
My Bestie's Husband kashi na uku. Kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Wannan ne yake ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai da kuma ci gaba da kawo muku su a kan lokaci. Kallon da yake mata duk ya takura ta, ta kasa sakewa ta ce, "Za mu yi hutun brain, zan dawo Azare, idan na dawo zan zo." Ɗagowa ya dube ta ya ce, "Gobe za mu tafi Abuja, amma za mu yi waya, ko da yake ni zan ke dawowa duk sati saboda mai martaba." Jinjina kai ta ce, "Okay, babu damuwa. Mun ma yi waya da ita ɗazu, amma ka gaishe ta." Tana faɗin haka ta buɗe motar za ta fita, ya riko hannunta. Kawai ya janyo ta da gayya ta faɗo cinyarsa. Ta yi saurin janyewa, ya rintsa idonsa yana jin wani sabon salon nau'in masifa yana shigarsa. Ya ce, "Ah." Kallonsa ta yi da sauri, ya yi murmushi tare da sakin hannunta, ya ɗaga mata gira ya ce, "Ki je ki huta abinki." Kallonsa take cikin tsananin ta'ajibi ta ce, "Me hakan yake nufi?" Buɗe idanunsa yi da suka kaɗa suka yi red, ya motsa ɗan ƙaramin bakinsa tare da ƙanƙantar da ƙananan idonsa ya ce, "Like feels." Gabanta ya ba da wani ras, ta ciza leɓe tare da buɗe motar ta fita. Shi ma ya fito yana gyara hularsa. Ya buɗe boot ɗin har ta yi masa nisa, ya kira wasu samari da suke ƙoƙarin gifta shi. Ya nemi alfarmarsu suka ɗaukar masa kayan suka bi ta. Jin alamun ana bin ta ne ya sa ta tsayawa, ta juyo kawai sai ta gan shi ɗauke da kaya niki-niki. Ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Me yasa kake haka? Ba na buƙatar ƙarin komai. Mr. Jafar Wakil, ina da komai enough." Saukar hannunsa a bakinta ne ya sa ta ɗaga ƙwayar idonta ta zuba su cikin nasa. Shi ma nata idon yake kallo, ya ƙara yalwata murmushinsa, dimple ɗinsa ya lotsa, farar fatarsa ta fulanin Azare da ta haɗu da hutu sai glowing take, ya ce, "Duk abin da na yi niyya ba a dakatar da ni. Jafar Wakil bai son sorry, please, bai so." Shiru yayi yana ci gaba da kallon ƙwayar idonta, ta sauke numfashi, ƙamshin turaren hannunsa yana ratsa hancinta, ta sanya hannunta ta ɗauke nashi inda matasan suka ajiye mata kayan a daidai ƙafarta. Ya zaro kuɗi mai auki ya ba su, suka yi godiya suka tafi. Jan hannunta ya yi kissing nashi, ya juya da sauri ya bar gurin, ya bar ta da sanyayyar gwiwa, mamakin lamarin mijin aminiyar tata take yi. Gaba ɗayansa ta kasa gane inda ya dosa. Tun ranar dinner take tuhumar kanta, me wasu abubuwan da ya ringa yi suke nufi, amma ta kasa ganewa. Taɓa baki ta yi, ta ɗebi kayan ta shiga ciki, zama ta yi a bakin gadonta ta fara buɗe kayan ɗaiɗai lokacin da Nina abokiyar karatunta ta shigo ta zauna a kusa da ita. Ta ce, "Kai Hajiya, kina wanke ƙoƙari fa, wannan haɗaɗɗen guy ɗin fa, ina kika samo shi?" Tsuke fuska ta ta ce, "Ke ba na son iskanci fa, mijin bestie na ne wallahi." Zaro ido Nina ta yi ta ce, "What? Wani irin mijin aminiyarki? Me ya kawo shi gurinki?" Yarfa hannu ta tare da taɓa baki ta ce, "Ban sani ba wallahi. Tunani na ɗaurin aure ya zo ko wani abin, amma na tambaye shi ya ce takanas dan ni ya zo." Jinjina kai Nina ta yi ta ce, "Na daɗe ina kallon ku fa, ni wallahi na ɗauka saurayinki ne, amma gaskiya akwai alamun tambaya a cikin kallonsa gare ki. Kuma fa shi namiji baya da tunani wani lokacin. Lissafinsu na abin da ya yi musu ne, ba sa lissafin me zai yi daidai da tunanin ɗan adam. Ni fa na hango wani abu a ƙwayar idonsa. Anya ba za ki dakatar da shi ba?" Numfashi ta ja ta sauke ta ce, "Ni kaina ya sa ni a campus ina ta tunanin abubuwa mabambanta, amma idan na tuna waye shi kuma na tuna alaƙar da ke tsakanina da matarsa da irin soyayyar da suka yi ta one month before aurensu, sai na ƙaryata zuciyata. Nakan ɗauki abubuwan a matsayin son farantawa bestie, tunda ya san cewa ba ta da farin cikin da ya wuce ta ganni cikin farin ciki. Wannan dalilin yasa nake ƙaryata mind ɗina. Nina, Jafar Wakil ba zai aikata abin da zukatanmu suke faɗi mana ba. Kawai dai shi ɗin haka yake, mai son damuwa da damuwar wani." A kusan tare suka sauke numfashi, Nina ta ce, "To, da wannan dan wannan, amma dai gaskiya ki taka tsantsan Rafi'a, ni na hango abin da ke baki hango ba." Da wannan suka fara duba kayan, ta yi murmushi ta ce, "Gashi kuwa ya iya siyayyar mata. Bari na kira bestie na na sa ta yi masa godiya." Saurin dakatar da ita Nina ta yi ta ce, "Idan kika yi haka, za ki iya fasosa zuciyarta, kin san ba ta da ƙashi." Harara ta galla mata ta ce, "Ashe ma ba bestie ɗin nawa ba ce, ai ba za ta ji ko ta kawo komai ba, kuma bari ki ji." Wayarta ta fito da ita ta latsa lambar Na'ima, bugu biyu ta ɗaga ta ce, "My bestie, yanzu sweetie yake ce min ya zo ya kawo miki ziyarar bazata." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Eh wallahi, Yanzu bai daɗe da tafiya ba, kawai sai na ga kira unexpected. Na ɗaga, ya ce na zo na same shi a Tupac. Ina zuwa na gan shi. Na ji daɗi sosai, sai na ji kamar ke na gani. Murmushi ta yi ta ce, "Ina nan ina ta fama da tunaninki, sai yanzu na samu nutsuwa. Gashi za mu wuce Abuja baki dawo ba." Jikinta ne ya yi sanyi, ta ja numfashi ta ce, "Ki yi haƙuri bestie, kina raina. Ban zaci zan daɗe haka ba a school. So kin san karatun namu sai a hankali. Amma na yi miki alƙawari in dai na dawo hutun section zan zo har Abujan na miki sati guda." Wani ihu Na'ima ta ce, "Amma da kin burge ni, kin san me?" Girgiza kai ta ce, "A'a, sai kin faɗa." Dariya ta ce, "Sweet ya dame ni da maganarki, kullum sai ya tambaye ni wai baki da tsayayyen saurayi ne da ba za ki aure ba. Idan na ce masa ba kya kula samarin ne, sai ya ce min wai to baki da lafiya ne? Na ce masa kalau kike. Ya kuma ce min idan kin samu mijin za ki aure? Ni ko na ce masa to ko yana ciki ne wannan tambaya haka?" Duk da gaban Rafi'a sai da ya faɗi, amma hakan bai hana ta ƙaƙalo dariya ba, ta ce, "Kullum da abin dariya kuke, kin san kima ba zai yiwu ba ne, shi yasa kike faɗar haka. Yanzu dai duk ba wannan ba, yaushe za ki haifa min baby?" Dariya tambayar ta bawa Na'ima, ta ce, "Wallahi kina da abin dariya bestie. To ni yanzu ya zan yi na sani abin da ba ni zan bawa kaina ba? Kuma ma yaushe aka yi bikin? Har yanzu ban yi cikakken 2 month ba, har za ku dame ni da maganar baby." Haka dai suka yi ta wayar su gwanin daɗi, a ƙarshe suka yi sallama kowace ta ajiye. Nina ta dubi Rafi'a ta ce, "Wato amintarku tana burge ni. Amma ga bisa dukkan alamu yanayin da na gani yau da kuma kalaman bestie ɗinki yana nuna cewa lokacin katsewar wannan amintar ya zo. Rafi'a, mijin ƙawarki son ki yake da gaske, ko ki yarda ko kar ki yarda, duk kalamansa na ƙauna ne." Rafi'a akwai zuciya, bata san sanda ta kai hannu ta bige bakin Nina ba, ta ce, "Ke mahaukaciya ce, baki da lissafi. To ai abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ke ma kin sani kamar yadda Allah ya haramta min auren mijin Razika yayata da muke uwa ɗaya uba ɗaya. Matuƙar tana raye, ni kuma na haramta wa kaina ko da ba ta raye. To haka mijin bestie ya haramta gare ni har gaban abada. Don Allah ki daina yi mana wannan mugun fatan. Mu dai wannan ƙaddara ba za ta ratso kanmu ba." Miƙewa Nina ta yi ta ce, "Kar ki yarda yanzu, na san gaba kaɗan za ki gasgata ni. Ba na magana sai na samu madafa." Tsaki Rafi'a ta ja dogo ta ce, "Bakinki ya sari sabon ɗanyen kashi, ‘yar neman bala'i." Tashi ta yi ta fara shirya kayan da ya kawo mata a lokarta. Bayan ta gama ta shiga wanka, tana bathroom ɗin ta ji wayar tana ringing. Sai da ta fito ta ɗauka, da ke bata yi saving number ba, bata gane bai, ta yi sallama da sanyin muryarta. Amsawa ya tare da cewa, "Bestinmu, na tafi da tunaninki kamar baki ji daɗin zuwa na ba ko?" Dariya ta ce, "Kai my bestie's husband, ya za a yi na ce ban ji daɗin ziyarar ka ba? Kawai dai na so a ce da bestie na kuka zo. Ina fatan ka je gida lafiya." Ajiyar zuciya ya. Saukar muryarta na saukar masa da kasala ya ce, "Normal wallahi, wanka ma zan yi na kwanta. Kina ba wa zuciyata aiki." Shiru tai tana tunanin kalmarsa, kafin ta gama ya ce, "Don Allah tambayar ki nake son yi Rafi'a, please kada ki faɗa min ba daidai ba. Shin me yasa ba ki son kula samari?" Duk ta tsayin lokaci har sai da ya maimaita kalmarsa, sannan ta sauke numfashi ta ce, "Ba fa wani abu bane, kawai har yanzu mutuwar Yassar bata sake ni bane. Na kasa samun madadinsa a duniya." Murmushi yayi mai sauti ya ce, "Idan kika samu wanda ya fi shi zaki aure?" Tambayar ta yi mata bambara kwai, ta ce, "Kamar yafa?" Fasali ya ja ya ce, "Kin san shi aure Allah ne yake yin sa. Akwai wani abokina da ya ganki, ya nuna min yana da interest a kanki, so shi yasa nake son tabbatar da yardarki kafin na bashi lambarki." Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, amma katse ta yi da cewa, "Amma me, baki shirya aure ba ko? Baki aminta zan iya miki zaɓin abin da ya fi daidai da daidai da rayuwarki ba? Rafi'a, ki believe cewa komai yana faruwa ne bisa yarda da buwayar Ubangiji. Idan ya ga damar yiwuwar abu, abu ne mai sauƙi ki ga ya yiwu. Ni dai roƙona ki kwantar da hankali, ki toshe kunnenki, ki tsayar da ra'ayinki, kin ji?" Yanda ya ƙarshe maganar da sigar rarrashi ya sa ta jan zuciya ta ce, "Ok, na gode Mr. Jafar, yalla ya ƙara girma ya ja kwanan mai martaba." Murmushi ya ganin ya same ta da sauƙi ya ce, "Yauwa, ko kefa, kada ki ɗauki kalamai na na ɗazu ki sa su a ranki, tsokana ce kawai. Bestin mu ki huta, sai an jima." Dariya abin ya bata, a ranta ta ce, "Haba, ba komai fa, amma da ka fara faɗar min da gaba." Sallar la'asar ta yi ta fita za su yi group discussion ita da abokan karatunta. Suka zauna suna ta fama, hankalinsu gaba ɗaya ya tattara a discussion ɗin saboda wani practical za su yi mai wahalar gaske.
Sai 6 suka tashi, mazan suka nufi nasu hostel ɗin, matan su uku su ma suka rankaya nasu, suna tafe suna hirarsu. Yunwa take ji, shi ya sa tana zuwa kowayarta da ta sanya a caji bata waiwaya ba. Ta nufi inda take girki, ta kunna gas, ta dafa indomi da ta ji ganyen alayyahu da albasa da kifin gwangwani. Ta juye a filat ta ɗauko lemo cikin kayan da ya kawo mata ta zauna. Bayan ta ɗauko wayarta tana ci tana duba wayar. Buɗewa ta fara yi tana duba na farko, sallama ce kawai. Na biyu ne aka ce, ina fatan kaɗaitacciyar halittar da Ubangiji ya samar da ita domin ni kaɗai tana cikin amincin buwaye gagar misali. Na ukun kuma wasu zafafan word ne da suke nuna irin halin da zuciya take ciki a halin da ta ga abin buƙata, amma ta rasa yadda za ta yi ta furta masa. Girgiza kai ta yi tana bin lambar da kallo. Baƙuwa ce a gurinta, ba ta da ita a kwantak ɗinta. Hakan ya sa ta miƙe kawai ta je ta yi alwala ta dawo ta yi magariba. Bayan ta idar ta sake zaman azakar. Tana nan zaune har isha ta yi, ta yi addu'o'inta, ta ɗauki wani littafi tana nazarinsa. Ba ita ta kwanta ba sai kusan 2:30 na dare, kasancewar ta saba idan ta gama karatu takan yi nafila da karatun Ƙur'ani tare da addu'o'i. Yawa-yawan addu'arta tana yin ta ne akan Allah ya tsare ta daga ruɗanin zamani da mutanen zamani. Allah ya jarabce ta da ƙaddarar da za ta iya. Takan ce Allah ya ɗauki rayuwar abin ƙaunarta daidai lokacin da ta fi buƙatar shi, ya musanya mata da wanda ya fi shi alkhairi. Wannan su ne manyan addu'o'inta saboda ita abin da ta sani kuma ta ɗauka a ranta. Ƙarshen rayuwar jin daɗin mace shine samun masoyi na gaske, wanda tsanani da ƙunci, ruwa da iska ba shi sanya shi juya mata baya. Yana ɗaya daga cikin dalilanta na ƙin kula samari, saboda har yanzu tun bayan mutuwar Yasar bata ga wanda zai iya mata sallamawar da Yasar ya yi mata ba. Lokacin da ta kwanta kamar koyaushe, mafarkinta dai shine ga ta nan zaune tare da wani mutum. Jikinsa ke bayyana kyawunsa, amma fuskarsa ta kasa ganowa a idanunta. Gefe guda kuma ga aminiyarta nan ta shigo da gudu da wuƙa a hannunta, ta yo kanta. Wannan mutumin da ba ta ganin fuskarsa ya tashi ya ɗauke ta da mari tare da janye ta daga inda take zaune. Ita kuma Na'ima ta ɗaga wuƙar ta soke shi a gefen ciki. Mutumin ya saki ƙara tare da silalewa taga-taga ya faɗi, ta yi kansa da sauri tana kiransa, faɗi take, "Baby ka tashi, ka tashi baby, don Allah ka tashi." Dakatawa ta yi da maganar jin saukar tsinin wukar a nata cikin turtsetse da yake shirin fitowa duniya. Kafin ta gama silalewa ta ji ita ma Na'ima ta ɗaga wukar ta cakawa cikinta. Daidai lokacin ta farka a firgice tare da dafa ƙirjinta da yake bugawa da ƙarfi tana addu'o'in neman tsari saboda wannan mafarki kusan kullum sai ta yi shi. To wai meye wannan mummunan mafarkin yake nufi ne? Ta tambayi kanta tare da fara kallon ɗakin daga ita sai Nina. Ta ja fasali ta koma ta juya wani ɓangaren ta kwanta. Tun daga wannan lokacin baccin ya ƙaurace wa idanta. Ganin ba za ta samu damar komawa ba, ta tashi ta sake ɗauro alwala da ke ta kasance mai yawan tsayuwar dare. Ba ta jin gajiya wajen neman kusanci da Ubangiji. Rafi'a tana cikin mutane masu neman kusanci da Ubangijinta ta duk wata hanya da ta san za ta kusanta su. Ta jima tana nafila kafin ta yi sujjada tana addu'a cikin larabcinta mai daɗi take roƙon Allah ya juya wannan mafarkin nata wanda ya zame mata na wajibi ya zama alkhairi ga rayuwarsu ita da bestie ɗinta. Ya bayyana mata gaskiyar abin da ya daɗe yana nuna mata a cikin baccinta sama da shekara 3 tun mutuwar Yasar ta fara wannan mummunan mafarkin da ta kasa dainawa har yanzu. Kuma baya canzawa, kullum iri ɗaya take yinsa. Gashi ta kasa faɗa kowa abin. Abin da ta riƙe a ranta kawai shine akwai wani abu da zai faru a nan gaba wanda Ubangiji yake haska mata ta shirya wa zuwansa. Abbanta ya sha faɗa mata mafarkin shirme ba a riƙe shi gaba ɗaya. Dole sai an manta ko farkonsa ko ƙarshensa ko tsakiyarsa, kuma ba a maimaita shi, in ya tafi ya tafi kenan. Kiran sallah asuba ne ya sa ta ta ƙara yin kasake tana kai kukanta gurin Ubangiji. Yau zuciyarta ta gama karyewa da wannan mafarkin nata, har kuka ta yi wa Ilahi tana roƙonsa ya bayyana mata ko menene ta san shi ko zuciyarta ta huta da tunanin menene. Bayan ta yi sallar asuba ne ta koma ta kwanta tare da ɗaukan wayarta. Abin mamaki da ke asalin take sanya ta idan za ta yi karatu. Kira 10 text 5 ta gani duk da namba ɗaya. Guda biyu ne kawai ba da ita ba, ɗaya nambar bestie ɗinta, ɗaya kuma ta Jafar ne. Tana tunanin wanne za ta bi, ta ji wani saƙon ya shigo. Ta buɗe shi da sauri. Duk da na samu labarin cewa ke ma'abociyar tsayuwar dare ce, amma ina yi miki tuni da ki ƙara ƙaimi wajen kusanta kanki da Ubangiji. Ni ma zan yi hakan duk da kasancewar ina da iyali.
Amma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Zan raba lokaci na uku kamar yadda ma'aiki ya kwaɗaitar da mu. Zan ba ta ɗaya, zan yi bacci na huta. A cikin lokutan biyu zan yi amfani da su wajen neman sahalewar Ubangiji wajen mallakar ki cikin sauƙi. Murmushi ta ta duba lokaci, ƙarfe 1:24. Ya yi mata wannan saƙon. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na gode." Ta sake buɗe wani, ya rubuta, "Ina addu'a ina ƙara samun ƙwarin gwiwar fitowa tunkarar neman wannan babbar kujera da za ta zamo min fahari a duniya. Tabbas idan na samu Rafi'a a matsayin mata, na san Allah ya gama yi min arzikin duniya, ko iya haka ma ya barin, na gode masa." Dariya ta tana toshe baki ta ce, "Au, haba, da gaske?" Sake buɗe wani ta yi, "Iya wuya zan jura kowace kalma daga bakin duniya domin cikar burina. Ke ɗin ke nake so kuma ke na fara so. Rafi'a, me yasa baki zamo min a farko ba, kika zo a ƙarshe?" Murmushi ta ta buɗe wani wanda daga shi sai na ƙarshen, ya rubuta, "In dai na kasance ni da ke, ba na iya yaƙar zuciyata, my Raf. Ina da naci akan duk abin da zuciyata ta aminta tana so. Ina fatan ba zan dame ki ba, kuma ba za ki ƙosa da ni ba. Ni namiji ne na gaske, ina da naci, my wife." Murmushi ta yi ta buɗe na ƙarshen. "Hi, assalamu alaikum. Ki shirya tarata, yau zan kawo miki ziyara. Yau ba zan iya barin Bauchi ban ganki ba." Zaro ido ta tare da miƙewa zaune ta ce, "Na shiga uku. A'a, wallahi yau ina da lakca tun safe har magariba, ba ni da interval." Miƙewa ta ta faɗa wanka, ta shirya cikin doguwar riga mai masifar kyau. Ta yi rolling kusan shigarta kenan, ta ɗan gyara fuskarta, ta sa lipstick, ta ɗauki littattafanta ta fice ta nufi hall ɗin da za su yi lakca ɗin. Mamaki ne ya kusa sa ta faɗuwa. Ba ta yi nisa da tafiyar ba ta fara hango Jafar Wakili tsaye jikin mota, shi da wata budurwa. Ta duba agogo, ƙarfe 8:30 na safe. Abinka da zuciya, yanda ya kafe ta da ido, bata isa ta wuce ba. Dole jikinta a sanye, zuciyarta a jagule, ta matsa gabansu ta ce, "Mr. Wakil, lafiya da sassafe haka? Azare da Bauchi da nisa. Ina bestie na?" Kallonta yake ya kasa ƙiftawa, ganin yadda yake kallonta ya sa ta duba jikinta ta ce, "Lafiya, Mr. Wakil?" Murmushin gefen baki ya kalli yarinya, ta matso gabanta ta kama hannunta ta ce, "Morning, Princess Aunty Rafi'a. Gaskiya masha Allah, suna na Firdausu Muhammad Wakil. Ni kanwace a gurin Yaya Jafar kuma autarsu." Katse Firdausi yayi da cewa, "Ki manta kawai little, za ta san ki a hankali. Ai tun da suka shigo farm ɗinmu. Wato admission nake nema mata a makarantar nan. Shi ne muka yi sammako, akwai wani abokina muka yi za mu haɗu yau. Bayan tafiya ta ya ce min na zo yau. Yanzu dai ya kike, ya bacci?" Wani mahaukacin numfashi ta yi ta ce, "Fine, Allah ya gida." Lamshe idon sai ya kaɗa mata kai, suka kalli juna da Firdausi suka yi murmushi. Ta ce, "Yanzu yana ina Mr. Jafar wanda zaka gani ɗin? Mu je na raka ku, ka san makarantar ta mu sai mu." Kallonta yake yana jin daɗin yadda ta nuna kulawarta gare shi. Buɗar bakinsa ya ce, "Kin ci abinci?" Ɗagowa ta yi da sauri ta zuba idanta a nasa tare da basarwa ta ce, "A haba, likita ai baya karyawa da wuri saboda tsaro." Ga mamakinta sai ta ga ya ɗaura fuska ya ce, "For what? Shiga taitayinka, abinka da saraki ba dai kwarjini ba." Ƙasa ta yi da kanta. Ya yi murmushi ya ce, "Da wasa nake miki, mu je, ni ma yunwa nake ji sosai." Ɗagowa ta yi arhar hawaye gurin Rafi'a kamar ɓaure, har idanunta sun kawo ruwa. Ta dubi agogon hannunta, 9 saura kuma 9 za su shiga lakca. Za ta yi magana ya sake ɗaga mata zarazaran yatsunsa ya ce, "Mu je, ba na son musu." Turo baki ta yi gaba, ta ja da baya tana hararsa ta ce, "To wai kai ina ruwanka da jikina ne? Na ga dai ba ni ce bestin ba da zaka ce sai na bar lakca na bi ka yawo. Ni kam a gaskiya." Numfashinta ne ya ɗauke jin ƙamshin jikinsa ya kusance ta sosai kafin ta gama buɗe idanta. Kawai sai jin wani ɗumi ta yi a kan bakinta. Ji ta yi wani abu na yawo cikin bakinta da ya sanya numfashinta ɗaukewa cak na tsayin lokaci. Da ƙyar ta tattaro ƙarfinta domin ture shi ta kasa, kawai sai hawaye shar, jikinta ya ɗauki wata muguwar rawa. Sai lokacin ya saki bakinta yana sauke wani nishi, ya tura hancinsa kan wuyanta ya ce, "Za ki je ko ba za ki ba?" Ya yi maganar muryarsa na shaƙewa, kawai sai ta saki kuka mai sauti tana ture shi, shi kuma ya ƙi sakinta. Ta ce, "Ka taimake ni ka sake ni don Allah, ana ganin mutunci na a makarantar nan. Me hakan ne Jafar, me hakan ne? Ba na son haka. Don Allah, wannan ai iskanci." Sauran sake haɗa bakinsa ya ɗaga ta cak ya saka ta a mota ya kulle, ya janye bakinsa daga nata ya juya ya dubi Firdausi da ita ma jikinta yake rawa. Bata taɓa ganin wannan tantirancin ido da ido ba sai yau. Ita gaba ɗaya yayan nata ya firgita ta, musamman yadda ta ga jikinsa yana rawa.
Tsawa ya daka mata ya ce, "Kin wani kafe ni da ido, ki zo ki shiga mu je mu dawo, lokaci yana tafiya." Shiga ta yi, ya ja motar da gudu ya fita daga makarantar. Ita dai Rafi'a tsoro da fargaba sun hana ta motsin kirki. Sai hawaye da take ta ce, "Mijin aminiyata." Bata san maganar ta kubce mata ba, ya ci gaba da tuƙinsa, ya buɗe baki ya ce, "Kin san cewa daga kallon farko a gurin dina kika haɗa ni da aiki, kika jefa ni a komarki. Rafi'a, kin san cewa kallon da na dame ki da shi a ranar ba kallon rashin sani ba ne, kallo ne na karɓar saƙo daga zuciya zuwa zuciya. Kin san cewa tun a ranar kika haɗa ni da aiki. Ba na cikakken bacci, ba na iya komai sai da tunaninki. Hatta ƙawarki idan ba hirarki take yi min ba, ba na iya doguwar hira da ita. Rafi'a, hira idan har ba taki ba ce, ƙara a bar ni na zama kurma. Shin ya kike tunanin zan kasance idan na ce zan yi wa aminta biyayya, na bijirar da abin da ya shiga zuciyata a karan farko?" Tun da ya fara maganar ta kafe sa da ido, hawayen ma da take fitarwa ya tsaya cak, sai rawar jiki da bugawar zuciya da kawai take yi. Ɗauke idon sai daga kanta ya ce, "Ban damu da maganar ki ba Rafi'a, buƙata ta ita ce ki yarda kuma ki ji cewa Jafar Wakil yana son ki. So ba na abota ba, na aure, auren ki zan yi Rafi'a." Kash masu sauraro, za mu dakata a nan sai ku tare mu a shirinmu na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, ku yi mana liking tare da sharing. Wannan ne yake ƙara ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku wannan littafin da ma sauran littattafan da muke kawo muku da wanda za mu kawo muku nan gaba ƙwarin gwiwa. Mun gode masu saurare. Ni ne naku Auwal Asa.